Alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Dandalin Kannywood.
So nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama ɓatattu ba. Ina da daɗin zama amma ina da bala'i idan aka taɓa ni.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Shiri ne wanda yake tattaunawa akan masana'antar fina-finan Hausa. Yau kuma dandalin namu ya yi karo ne da wata cece-kuce da take faruwa tsakanin Sadiya Haruna da Isa A. Isa. Ku biyo mu ku ji me yake faruwa. Ga dukkanin alamu wannan matsala babba ce, domin kuwa Isa A. Isa bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kiran Sadiya Haruna domin ya bayyana mata uzurinsa, inda ya nemi ta yi haƙuri da su zo su zauna tare su kashe wannan matsala da shi da ita, amma Sadiya Harunan ta ƙi ƙasa ƙasa ta ƙi. Wannan kiran salula shi ma mun yi nasarar samun sa, ga abin da suke tattaunawa. Bayan wannan dogon kiran waya sai Sadiya Haruna ta ɗaga wannan waya tashi, ga kuma yadda firar tasu ta kasance a cikin wayar tasu ta salula.
Ina neman alfarma, ina so in ganki.
Allah ya sauwake, ba zan haɗu da mutum irin ka ba. Ka tuba ka koma wa Allah kafin nan in haɗu da kai. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba da kana ƙoƙarin kautar da ni a hanyar addinin Musulunci. Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani hanya na kautar da ke, Sadiya?
Oho, idan na faɗa za ka sani, munafikin Allah.
Wani hanya na kautar da ke? Ni ina neman alfarma a gurinki.
Oho.
In ganki, duk magana da zafi ni tsakanin ni da ke.
Kamun me? Ka faɗa duk abin da za ka faɗa a waya, gashi nan ka faɗa. Ka faɗa duk abin da za ka. Ni ba zan haɗu da kai ba fa, kama daina ne.
Iyaye.
A'a, ni da ka zazzage iyayena, ka ce iyayena ba su da daraja, ban fito a gidan mutunci ba. Yau ne zaka ce mu in dube darajar iyayena?
Ni ban ce ba, ni ban ce ba.
O, baka ce ba, yau ne zaka ce baka ce ba.
Gaskiya ni ban ce ba.
A'a, ka rantse mana, ba ka saba rantsuwa da Allah da manzansa ba? Me ne yau na gas
Ina neman alfarma, ina so in ganki.
Allah ya sauwake.
Jaruma Sadiya Haruna dai ta fito tana korafi ne a shafinta na Instagram, inda take faɗin cewar Isa A. Isa ya yaudare ta, ya sa ta sun yi auren mutu'a. Ko da yake dai masu magana sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga abin da Sadiya Haruna take faɗi tare da shi Isa A. Isa.
Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu za ka tafi daga kai sai halinka. Idan ma kai mai kuɗi ne, sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafe, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa A. Isa, ni Sadiya Haruna na ce maka kai ɗan luwaɗi ne. Ni Sadiya Haruna na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes! I want you to do your worst and I'm ready for this fight. An zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kawo min ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi, aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina. Na ce maka ni ba mazinaciya ba. Ka zo ka yi auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne, saboda tun na yi abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba? Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready Me zan yi da kai? Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi. Wannan hanyar shi zan bi in ji sauki a cikin raina. Azalimi. Zalunci ina zai kai mu? Eh, na gan kayi bidiyo, kayi tagging yan fim, kana neman tuba. Kana neman tuba a gurin uban waye, Isa e Isa? Ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta, sannan ka koma wa Allah ka ta istighfari. Isa, ka cuce ni, ka cuce rayuwata, kana da 'ya'ya, Allah sai ya saka min. Ka sa ni na yi abin da na saba ma addini na, which I have never expected wai haka zai faru da ni, Sadiya. Sannan ka zo kana magana baka cikin hankalinka. Ai matan da tana tare da kai tana da haƙuri, kuma Allah ya bata haƙurin zama da kai. Ni ma Allah ya sa in yi koyi da irin halin matanka, amma kai mugu ne, azzalumi. Idan baka tuba ba, ba za ka taba gama da duniya lafiya ba. Kuma I will do what you have never expect. Yes, ka saurare ni. Na shirya. I'm ready. So nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama ɓatattu ba. Ina da daɗin zama, amma ina da bala'i idan aka taɓa ni. Ka zo kana tagging 'yan Kannywood, kana neman tuba a gurinsu? Isa, ga wacce ya kamata ka zo ka nema tuba a gare ta da wasu 'yan matan da ka gama ɓata su, kana haɗa 'yan mata da ogunan ka masu wrongs. Wannan wace irin rayuwa ne? Isa, kana tunanin mutuwa? Ka koma ga Allah. Kaji?
To wannan kenan, Allah ya sa mu dace. Duka duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo a cikin wannan shiri, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.